Kusan shekara ɗaya da ƙaddamar da majalisa ta 10, amma har yanzu akwai sanatoci 24 cikin 109 daga sassan ƙasar nan da ba su ba da ƙuduri ko da guda ɗaya ba a zauren majalisar dattawa. Sauran sanatoci guda 85 sun gabatar da ƙuduri ɗaya ko fiye da haka. An dai ƙaddamar da zauren majalisar dattawan ne a ranar 13 ga watan Yunin 2023, yayin da a yanzu ta zarce shekara guda. Bincike ya nuna cewa a zuwa yanzu an gabatar da ƙudurori 279 a zauren majalisar tsakanin ranar 13 ga watan Yulin 2023 zuwa Maris ta 2024. Daga cikin muhimman ayyukan 'yan majalisar shine su gabatar da ƙuduri kan abubuwan da ke ciwa al'umma su tuwo a ƙwarya a zauren majalisar. Majalisar Dattijai tana da mambobi 109, wanda 14 daga cikinsu tsofaffin gwamnoni ne. Sai biyu daga cikin sanatocin da suka hada da David Umahi na jam'iyyar APC mai wakiltar Ebonyi ta Kudu da Ibrahim Gaidam na jam'iyyar APC mai wakiltar Yobe ta Gabas, shugaban ƙasa ya naɗa su ministocin ayyuka da harkokin 'yan sanda. Adadin tsofaffin gwamnoni a majalisar dattawa ya ƙaru bayan zuwan tsohon gwamnan jihar Filato, Sanata Simon Lalong na jam'iyyar APC mai wakiltar Filato ta Kudu, wanda aka rantsar da shi a matsayin sanata a watan Disambar 2023 don maye gurbin Sanata Napoleon Bali na jam'iyyar PDP mai wakiltar Filato ta Kudu bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Idan za a iya tunawa, an rantsar da Sanata Ani da Sanata Dachung Gyang da Mustapha cikin majalisar dattawan a makare bayan da 'yan majalisar suka tafi hutu, yayin da Ani ya maye gurbin Umahi, Dachung Gyang ya maye gurbin tsohon shugaban marasa rinjaye Mwadkwon Simon Davou, sannan Mustapha ya maye gurbin Ibrahim Gaidam. Tsofaffin gwamnonin da yanzu haka suke majalisar dattawa ta 10 su ne guda 14 da suka hada da Orji Uzor Kalu na jam'iyyar APC mai wakiltar Abia ta Arewa, shugaban majalisar dattawa, Godswill Akpabio na jam'iyyar APC mai wakiltar Akwa Ibom ta Arewa maso yamma, sai Seriake Dickson na jam'iyyar PDP mai wakiltar Bayelsa ta Yamma, Adams Oshiomhole na jam'iyyar APC mai wakiltar Edo ta Arewa, Ibrahim Dankwambo na jam'iyyar PDP mai wakiltar Gombe ta Arewa, Danjuma Goje na jam'iyyar APC mai wakiltar Gombe ta Tsakiya, Adamu Aliero na jam'iyyar PDP mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya, Sani Bello na jam'iyyar APC mai wakiltar Neja ta Arewa, Gbenga Daniel na jam'iyyar APC mai wakiltar Ogun ta Gabas, Aminu Tambuwal na jam'iyyar PDP mai wakiltar Sokoto ta Kudu, Aliyu Wamakko na jam'iyyar APC mai wakiltar Sokoto ta Arewa, Simon Lalong na jam'iyyar APC mai wakiltar Filato ta Kudu da Abdulaziz Yari na jam'iyyar APC mai wakiltar Zamfara ta Yamma.
To reside in any
Bayan tsofaffin gwamnoni huɗun, akwai sanatoci 24 wanda har yanzu ba su ɗauki nauyin kowanne ƙuduri ba a majalisar. Sun haɗa da Sanata Ahmad Lawan na jam'iyyar APC mai wakiltar Yobe ta Arewa, Victor Umeh na jam'iyyar Labour Party mai wakiltar Anambra ta Tsakiya, Oluwole Fasuyi Cyril na jam'iyyar APC mai wakiltar Ekiti ta Arewa, Titus Zam na jam'iyyar APC mai wakiltar Benue ta Arewa maso yamma, Peter Jiya na jam'iyyar PDP mai wakiltar Niger ta Kudu, Adebomiri Adeniyi Ayodele na jam'iyyar APC mai wakiltar Ondo ta Tsakiya, Oyewumi Kamaruddin Olalere na jam'iyyar PDP mai wakiltar Osun ta Yamma, Anthony Ani na jam'iyyar APC mai wakiltar Ebonyi ta Kudu, Imasuyen Neda Banant na jam'iyyar Labour Party mai wakiltar Edo ta Kudu, Okechukwu Isaiah na jam'iyyar Labour Party mai wakiltar Enugu ta Arewa, Chukwu Chizoba na jam'iyyar Labour Party mai wakiltar Enugu ta Gabas, Abdul Ningi na jam'iyyar PDP mai wakiltar Bauchi Tsakiya, Kabir Mustapha na jam'iyyar PDP mai wakiltar Jigawa ta Kudu maso yamma, da Kaila Samaila da Huwa na jam'iyyar PDP mai wakiltar Bauchi ta Arewa. Sauran sun haɗa da Sanata Rufai Hanga na jam'iyyar NNPP mai wakiltar Kano ta Tsakiya, Abdulaziz Yar'adua na jam'iyyar APC mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, Muhammad Dan Dutsen Muntari na jam'iyyar APC mai wakiltar Katsina ta Kudu, Enyinnaya Abaribe na jam'iyyar APGA mai wakiltar Abia ta Kudu, Pam Dachungyang na jam'iyyar ADP mai wakiltar Filato ta Arewa, Onyeso Allwell Hechu na jam'iyyar PDP mai wakiltar Rivers ta Gabas, Ibrahim Lamido na jam'iyyar APC mai wakiltar Sokoto ta Gabas, Mani Haruna na jam'iyyar PDP mai wakiltar Taraba ta Tsakiya, da Musa Mustapha na jam'iyyar APC mai wakiltar Yobe ta Gabas.